خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan a rana ta wannan Juma'a da kuma ba mu ikon damar muka yi wannan sallar Juma'a a cikin jam'i. Fatar Allah ya karɓi ibadanmu. Bayan haka, Imam da ya ƙaddamar muna da wannan sallah ta Juma'a, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya sa shi cikin mizanin hasanati. Kamar da muka je huɗu ba mu ta yau ta yi magana game da abin da ya shafi daraja da matsayi da ɗaukaka wadda addinin Musulunci ya ba ya mace. Ya mace, addinin Musulunci ya ɗauke ta a matsayin abokiyar tafiya ta ɗa namiji. Ake cewa mata su ne abokan tafiya na 'ya'ya na maza. A cikin wata aya Allah Maɗaukakin Sarki ke gaya mana cewa duk abin da namiji ya yi, shi ma mace tana da. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Duka wa'annan kenan duk daraja ɗaya. Haka idan musulmi namiji ya yi aiki, shi ma Allah zai ba shi lada 10. Haka ma ita ma ya mace, babu bambanci. Musulunci shine addinin da ga tarihi aka samu wanda ya mutunta ya mace, wanda ba wanda addinin da ya mutunta ya mace irin addinin Musulunci. Kafin zuwan addinin Musulunci, ya mace ba a ɗauke ta komai ba, ba a darajanta ta ba. Ya mace ba ta da gado. Ya mace idan ta yi jini na haila, ba su cin abinci da ita, ba ta zama cikin ɗakin su, ba ta da wata daraja. Ya mace matsayin kamar kaya take, ana gadonta. Har yanzu akwai wasu ƙabilu a wannan ƙasar tamu wanda idan ya mace ubanta ya mutu ko mijinta ya mutu, za a gaje ta matsayin kamar da ake gadon gidaje da sauran dukiyar shi. Amma Allah Maɗaukacin Sarki lokacin da aiko annabin shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa ma ya mace gado. Mace tana da gado kamar da ɗa namiji yake da gado. Balma idan muka koma ga taska ta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga irin yadda addinin Musulunci ya darajanta mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna a cikin hadisai da dama, yake cewa ma akramahunna illa karim wa ma ahanahunna illa la'im. Ba mai darajanta ya mace sai dan girma, ba wanda ke walakanta ya mace sai walakantacce. Ya mace kenan. Bayan haka za mu ga wurare da dama inda Musulunci ya darajanta ya mace. Don haka mu yanzu da ake ta magana women right, women right, da daɗewa Musulunci shekara 1400 da ‘yan kai ya ba wannan ya mace uwa, a ƙanwa, yaya, gwaggo, yadikko, ɗiya kuma. Wannan duka su ne ‘ya'ya da ake cewa ‘ya mace. Don haka duk wanda ya walakanta ‘ya mace, ya walakanta ‘yar wani, ya walakanta uwar wani, ya walakanta ƙanwar wani, ya walakanta yayan wani, ya walakanta gwaggon wani, ya walakanta ya dukkan wani. Don haka jama'a, mu san cewa duk wanda yake darajanta ya mace, to lalle shi ne wanda yake da daraja a addinin Musulunci. Balma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ba wanda ku girmama iyalinku, ba wanda ke girmama, saboda ba wanda ke girmama iyalin shi sai ɗan girma. Kuma ni na fi ku kyautatawa ga iyalina. Don haka jama'a, huɗuban nan yau ta yau tana cikin lokacinta na darajanta ya mace. Fatar Allah ya sa abin da muka je mu yi aiki da shi, a kusakurai Allah ya shafe cikin zukata, Allah ya gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والله بكل شيء عليم.